Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Waɗanda
Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda muka karanto muku labarai. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima. To, kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau ya shigo, wanda kuma wato za mu ce zani ce ta tar da mu je, domin abokin aiki ne, wato dan gwagwarmaya, dan jarida, wanda wakilin wato gidan rediyon Faransa wanda ke wato jihar Niger, wato Alhaji Ismail Abdullahi Karatu, wanda ya shigo domin taya mu wannan aiki a yau. A Aji Ismail, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Malam Umar, sannun barka.
To, madalla, yawa. Mun yi ta aika maka goron gayyata tsawon lokaci, Allah bai kaddara ba sai yau.
Gaskiya ne, ka san kana naka already, Allah ma ya riga da ya nashi aka ce.
Sosai kuwa, sosai kuwa, haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. To, a cikin wannan sharhi na yau mu fara kallon wannan labarin da ya fi ɗaukan hankali a yau na gargaɗi ko rahoton da hukumar DSS ta fitar da shi, wanda yake nuna yiwuwar kai hare-hare, har ma suna magana cewa ta yiwu bom a lokacin bukukuwar wannan sallah na azumi, watakila wajen ibada, wajen idi, har zuwa sauran al'amura, inda ake ganin ya kamata mutane su yi taka tsantsan. Shin irin waɗannan gargaɗi yaya ya kamata gwamnati ta riƙa yin su? A sake su ne cikin al'umma ko kuma matakai ne ya kamata a riƙa ɗauka, kamar yadda na ga ra'ayoyin mutane sun fara shawagi musamman a yanar gizo?
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Malam Umar, idan ka duba ka gani ayyukan ta'addanci a ƙasar nan, kusan zan ce tun 2010, zan ce kusan da a ce kowane kaka zan ce na siyasa idan ta zo tana canzawa, wanda kuma kamata ya a ce masana harkokin tsaro da hukumomin tsaro da kuma wato ainihin al'umma a ce an haɗa kai domin ganin cewa an gane dukkan wasu tsiga da waɗannan 'yan ta'addan suke amfani da shi domin ganin cewa an daƙile ba tare da sun kai ga waɗannan ba. Wato matsala da ke faruwa shine gwamnatin Najeriya kusan zan ce takan yi kunnen uwar shegu a wasu wuraren da ya kamata a ce ta mai da hankali ƙwarai da gaske. Duk abin da ya kai ga aka ce an rasa rai ɗaya, biyu, to fa lamari ba ya lalace, kuma dole ne a gazawar gwamnati a wannan wuri. An hawa ra'ayi gani nake akan wannan lamari na wato gargaɗi da ita gwamnatin tarayya ko kuma ce hukumomin tsaro suke akan wannan abun. Bai kamata ma a ce sai ta fito ta yi bayani ba, kamata a ce al'umma su ga wani mataki da ta ɗauka a ƙasa, wanda hakan zai nuna cewa eh, sai ta fito ta yi bayani daga baya. A tun bayan da waɗannan 'yan bindiga suka shigo, wato bandits kenan, salonsu ya bambanta. Gwamnati tana kallo a hankali a hankali, sai kuma suka ƙara sauyawa zuwa wani salo daban. A lokacin da ba zan manta ba, gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya taɓa zuwa ya samu shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro, ya sanar da su cewa akwai baƙin 'yan ta'adda a jihar waɗanda suke da alaƙa da Boko Haram, wanda ya nuna cewa akwai tutoci da suka tabbatar da cewa waɗannan 'yan Boko Haram ne. To amma da yake shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai zartar da hukunci akan wannan abun ba, dole sai ya haɗa da hukumomin tsaro. Sai ya neme su ya ce su tattauna akan waɗannan. Su kuma da sauran masu leƙen asirinsu da sauransu suka ce ba 'yan Boko Haram ba ne. Al'umman wannan yanki na Munya da Shiroro su fa suka sanar da gwamnati, kuma binciken gwamnati ya tabbatar mata da wannan. Aka ce a'a. Yau sai gashi na mutanen nan sun fara tura signal. Signal da suka fara tura shine, idan baka manta ba, alamu kenan. Idan baka manta ba, kafin su kai ga a hari da suka kai wa jirgin kasan Kaduna zuwa Abuja zuwa Kaduna, sun kai wannan na farko, sai Allah bai ba su nasara ba, amma dai kuma sun ji wa wannan jirgin. Amma gwamnati ba ta yi komi ba. Kamar yadda Malam Nasiru El-Rufai ya zo ya ce akan sun nuna wa gwamnati cewa akwai fa wasu daga cikin shirye-shirye na waɗannan mutanen Na kaiwa jirgin nan farmaki. Amma kaga ba a yi ba. Maganan abin da ya sa na kawo wannan shimfiɗa shine batun maganan halin ko in kula da gwamnati ta kan nuna akan wasu abubuwa da suka shafi ɓangaren tsaro. To yau sai gashi nan waɗannan mutane a makonnin baya, zan ce farkon wannan wata ko kuma ce ƙarshen watan da ya ƙare, ka ta ganin a ta yankin Kaduna an ta kama wasu daga cikin nakiyoyi da aka kulla. Bandit ba aikinsu ba ne haɗa nakiya. Haɗa nakiya aiki ne na 'yan Boko Haram. So ba ga wannan lokaci kamata ya a ce jami'an tsaro da dukkan waɗanda suka taimaka aka daƙile irin waɗannan ayyuka a shekarun baya lokacin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta kama mulki, kamata ya yi a ce a yanzu ma su ƙara dawowa domin a daƙile waɗannan abubuwa. Sabida fa mutane sun riga da sun kwantar da hankali, kuma ce kowa riga da ya naɗa hannunsa, yana ganin yanzu babu wani abu da zai ƙara tashi. To kuma tabbas idan gwamnati ta ƙara barin hakan ya faru, to fa zai yi muni. Saboda ai an ce idan ka ga gemun dan uwanka ya kama da ruwa wuta, ka shafa taka ruwan sanyi. To kaga abubuwan sun yi ta faruwa. Kamata a ce an yi rigakafi kafin faruwar wannan abun. So a ni gani na shine kamata ya gwamnati kafin ma ta fito ta sanar da wannan, ta ɗauki mataki ƙwarai da gaske a gani a ƙasa.
Ta fara ɗaukan Na'am. To mu haɗe shi da wannan batun hotuna da 'yan bindigan nan suka, tun da ka fara ma taɓa wannan magana fasinjojin jirgi. A yaya kake ganin kaduwar mutane game da yadda suka ga 'yan uwansu, duk da na ga ra'ayoyin waɗansu da ke ma godiya ga Allah da suka ga ma 'yan uwan nasu a raye? To amma duk da haka dai akwai wannan kaduwa da jimami da tashin hankali, watakila miliyoyin kuɗin da ake nema, muddin dai ba gwamnati ce ta biya kuɗin nan ba, to fa su waɗannan iyalan suna cikin gararin da watakila sai dai su sallama 'yan uwan nasu.
A kan wannan matsala ɗin, kafin da kai ga nan, akwai wani abin da ake cewa, zan iya cewa kamar sakaci daga ɓangaren jami'an tsaro da kuma gwamnati. Akwai abin da mu muka san ake kiransu da confidential, wato sirri ne na jami'an, musamman abin da ya shafi ɓangaren tsaro. Idan baka manta ba, makon da ya gabata akan waɗannan 'yan bindiga an ta yaɗa wasu hotuna a social media cewa gwamnati da jami'an tsaro sun gano inda aka ɓoye waɗannan mutane. Suwa suka fitar da wannan bayanan? Inda gaske ne gwamnati ta gano wannan, ya aka fitar da wannan bayanan? Shin suna ganin waɗannan 'yan ta'addan suna zaune ne kara zube? Yadda ake muke bibiyan social media, su ma suna bibiya. Ta ne suke samun duk wani bayanai dangane da yunkuri na gwamnati. Batun maganan ganin 'yan uwa da aka yi, wannan wani lokaci, wannan wata dama ce ga gwamnati da za ta ƙara tashiwa domin ganin cewa ta kuɓutar da waɗannan mutanen. Ya Allah kuɗin za a biya, ya Allah ba kuɗin za a biya ba, dabaru za a bi, ba dabaru za a bi ba, a dai taimaka. Ba ma taimakawa ba ne wannan, haƙƙi ne da ya rataya, wajibi ne akan gwamnati da ta kuɓutar da waɗannan mutanen, sannan ta tabbatar da cewa irin haka bai ƙara faruwa ba. Amma in ba haka ba, idan ka duba ka gani irin halin da waɗannan mutane suke ciki, akwai wadda fa aka ce tana da ciki, an tafi da ita har ma ta haihu a wannan wuri. Ka dubi wasu daga cikin waɗanda suke nan da siffan Turawa, za gan su kamar Turawa gaba ɗaya. Duk wanda ka gani a wannan wurin, ko da yana ci yana ƙoshi, babu kwanciyar hankali. Allah kaɗai ya sanya suka ya ƙarasa wannan azumi da muke ciki a wannan wurin. Shin suna ma yi kuma ba sa wata guda suna hannun waɗannan mutane? Kuma a ce gwamnati ta ci gaba da sanya idanu, do ba za mu ce ta sanya idanu ba, domin ba mu san wani irin aiki take yi a ƙarƙashin ƙasa ba. To amma gaskiya akwai buƙatar gwamnati ta ƙara tsawatarwa ga jami'anta domin a guji fitar da sirri na aiki, domin idan aka ci gaba da fitar da irin waɗannan bayanai, ko da rumors ne, wato jita-jita ne, to tabbas zai ƙara ma waɗannan mutane ƙwarin gwiwa.
To lalle.
Gaskiya ne.
To sai kuma ɓangaren siyasa, akwai kalamai da suke ɗaukan hankali har ila yau a bisa wato kalaman da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya yi na cewa shi fa babu wata biyayya da aka biyo shi bashi ga kowa, bai cire wato kowane mutum ba, muddin da ya riga ya ce ya shirya wannan takara to sai ya yi ta. Ya kake kallon wannan takara ita ma, duk da dai akwai ko kalamai da ya akwai cin karo da mutane ke ganin cewa ai dama ce ta wato lokaci ya kawo Najeriya da za ta karya siyasar ubangida, yayin da wasu kuma suke kallon haka a matsayin butulci?
Idan ka duba ka gani, yana daga cikin abin da ya kashe siyasar Najeriya, siyasar ubangidanci, wanda idan baka san wani ba, in babu wanda ya tsaya maka da ba za ka kai ga ko ina ba. To hakan shi yake daɗa dawo da komar da mu baya, maimakon mu yi gaba sai mu daɗa kawowa baya. Bari baka misali yanzu.
Abinda 'yan siyasa suka ɗauka shine idan mutum ya samu madafin iko, misali ka samu electoral position, maybe a ce kujera na zaɓe, sai ka zo ka samu wasu daga cikin ayyuka da suke a ƙasa. Amma saboda irin ra'ayi da ya sha bamban, sanya irin waɗannan tunani da ake yi, wasu daga cikin 'yan siyasar ana cusa musu wannan tunanin ne ba nasu ba ne. To kaga sai kaga ga aiki nan, aikin nan fa na ƙasa ne, ba na jam'iyya ba ce, ba na jiha, aiki ne na ƙasa, na ci gaban ƙasa. Maimakon ka ci gaba da wanda zaka iya, sai a ƙyale, sai ka ɗauko sabo. Wanda kaga hakan yana kawo cikas ga tattalin ci gaban tattalin arziki da kuma wato bunƙasar ƙasa. Kamata a ce mu yanzu misali lokacin da Jonathan ya tafi, Buhari ya zo, ka dubi wasu daga cikin ayyukan da aka zo aka ci gaba da yi. An ta cewa gwamnatin Buhari bata yi komai, bata yi komai ba. Eh, tabbas bata yi komai ba, amma ta ci gaba da aiki. To da za a ci gaba da irin waɗannan, to sai ka ga wasu daga cikin ayyuka an bari. Osinbajo yana da yanci a matsayin shi na ɗan Najeriya ya fito ya yi takara. A cire maganin cewa shi mai gidan nashi ya ba shi, ya aje shi kwamishina, an tsaye da shi mataimakin shugaban da sauransu. Wannan an yi ne a wancan lokaci. Lokacin da baya son siyasan, an ɗauko shi an ɗora shi a siyasa. Yanzu ya ji daɗin siyasa, ya ɗane kan kujeran mai mafi daraja na biyu a Najeriya, ya samu irin wani immunity da wato duk wani privileges da wato su yake Har ya ɗana na shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya a lokacin da shugaban ƙasa yake jinya a waje.
samu. Har ma ya ɗana ta shugaban
So irin waɗannan dole ne ya sa ya ji cewa babu wanda ya isa ya hana shi yin takara tun da ya riga da yayi. Ai ka ji maka ma abin da ya ce jiya din cewa ai kaman cin amana ne idan bai amince da wato buƙatar 'yan Najeriya ba. Ka san matsalar 'yan siyasar Najeriya yanzu, duk wanda ya tashi yin takara sai yake ji yana cewa ai jama'a ne suka ce in fito, ko ka ji wani ya ce maka wai sai ya mishi fom aka yi. Shi fa yana son ya takara, in fom aka saya maka baka so, ka nuna baka so. Amma me zaka ce wai an saya maka fom ne ka fito ka yi takara? That means kenan ba da ranka ba ka so.
Ba ka so.
So maganin
A waɗansu kuma na hakan wai na nuna cewa mutane ne su na gari da ba su yi sata A ba su yi sata ba a lokacin da suke aiki, da haka ba su da kuɗin ne.
Suka zaɓe su.
Ina zo a duk fa duk ɗan Najeriya a wannan mataki yanzu ya san duk shugaba in ya je kan mulki ya san me yake yi. A wannan lokaci ya kamata a ce kowane ɗan Najeriya kansa ya waye, saboda ai an ga yadda aka yi, yadda aka daga 2011, 2015, 2019 har aka kawo yanzu. Da haka batun cewa wai kai na gari ne, ka zo ne domin ka ceto ƙasa, eh, an ji da haka, amma in kana yi ka fito ka nuna cewa kana da ra'ayi za ka yi, amma ba ka ce wasu ne suka cusa maka ra'ayi domin ka zo ka yi ba. Wannan dai ba shi Nau'i, to ai mun riga da nau'i ne na yaudara, amma na dan boko, ko kuma ce na dan siyasa dan boko.
nau'in yaudara ne kenan.
Eh, ba zai nuna maka cewa yana so ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa wasu fa da kake gani, bincike sun gano mana mu a matsayin mu na 'yan jaridu, wasu su suke ba da kuɗi a saya musu.
Su ce wasu ne suka saya.
Akwai wanda suka ga bai da wanda ya daga a siyasance da zai samu kuɗin da zai siya masa fom. To balle ma yanzu ma da jam'iyyar APC ta ƙara za ta tona asirin kowa yadda ta ƙara wa kuɗin fom. Da kaga daga nan za a gane cewa eh, ina ka samo kuɗin, ina za ka yi da dai sauransu. So Osinbajo yana da iko ya tsaya takara domin shi a bisa tsari na ƙasa, matsayin shi na lauya wanda ya san tsari na ƙasa kuma ya ɗanɗana daɗin mulki ya ji, kamar yadda shi ma mai gidan shi, wato tsohon mai gidan shi zan ce yanzu, yake neman shi ma ya ɗale kan wannan kujera. To shi ma ɗan ai ba wani shi ma ba wai ya zauna ba ne a haka, shi ma ɗin yana so shi ma ya je sake ɗanawa tunda da ya ɗana makamancinsa ko kuma in ce mabiyansa.
Mabiyinsa, eh. To ga wannan dambarwar ta maganar dawon wato tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wanda ake ta kai kawo, an ce kan lauyoyi ya rabu ƙwarai da gaske akan wannan ra'ayi cewa ya zai mutum zai iya karɓar rantsuwa sau uku a ofis. To amma wasu na ganin cewa ai rantsuwar farko ai ta ƙarasa mulkin marigayi Yar'adua ne. To amma ta biyu da aka zaɓe shi, to yanzu ma yana da iko a sake zaɓensa a rantsar da shi ya shiga ya aiki. Ya kake kallon wannan batu?
Alhaji Umar, harkar shari'a a Najeriya kawai sai dai ka tafi da tunaninka. Sabida duk yadda kake tunani ya wuce nan. Misali, ka ce kan lauyoyi ya rabu kashi biyu.
Su ɗin ma kansu.
Bari baka misali. Gwamnan Ebonyi, gwamnan Cross River, ai sun canja, sun yi sauyin sheka daga jam'iyyu daban suka koma wannan.
Eh, wanda ya zuwa APC haka.
Kotun farko da suka kai kara, aka shigar da kara, wato babban kotu ta ce ba su da iko su sauya, don haka ƙuri'u na jam'iyya ce.
In ka bar jam'iyya, ajiye kujera,
In ka bar jam'iyya, ka bar ƙuri'unka, da haka sai ka sauka ka tafi. Amma da suka je kotun ɗaukaka ƙara, ta ce suna da ikon sauya kowane jam'iyya in suna so su koma. Kuma fa abin da ke suka gane shine the same alƙalai ne.
Lallai kuwa.
Da waɗancan da waɗannan duk alƙalai ne.
Kundin tsarin mulki kuma ɗaya.
Kuma duk constitution ɗin nan ta nan suke neman wannan, sai dai kowa na da hanyar da yake karewa. Da haka tun da ka ga Jonathan, kasa aka ce idan ka ji a kare na shinshina takalmi, ƙoƙarin ɗauka yake yi.
To,
Tun da ka ji ya kutsa kai, to maybe daga cikin mashawartansa ɓangaren shari'a sun nuna masa cewa yana iya yi, don haka ba sa yi da ka, sai yasa suka tafi ya je yake nema. Don haka tun da ya fito yake nema, to akwai alamun cewa eh, ya tabbata. Kamar da kai bayani, na farko ya ƙarasa ne na mai gidansa bayan Allah ya masa cikawa. Na biyu shine wanda aka zaɓe shi ya ci.
Haka ne.
Na uku shine wanda yake nema a yanzu. Don haka idan akwai doka da ta hana yin takara, to sai a fito a yi wa duniya cikakkiyar bayani da dalilai, kowa ya fahimta. Idan babu, nan ma a fito, saboda mu ma sai mu karu.
Ko kuma akwai yiwuwar a sake yi wa dokar kundin tsarin mulkin gyaran fuska ta yadda zai fayyace komai, ba sai an yi ta jayayya akan.
Wato gyaran fuska ko Kwarai da gaske. Ai kaga kamar sabon wato dokar zaɓe da aka yi, kaga ai ya ƙara haskaka abubuwa da yawa wanda a da babu wannan masaniya akai. To amma ina ganin kamar yadda kai magana din, akwai buƙatar su ma 'yan majalisun dokokin tarayya da su sake waiwayar dokar zaɓe din ko kuma dokan tsarin mulkin ƙasa din domin a sake duban wannan. Tunda dai kaga an ce shugaban ƙasa, gwamna, shugaban ƙaramar hukuma an ba su dama ne su yi zaɓe, su yi takara sau biyu na zaɓe, idan suka ci da haka ba su ƙara ba. To in haka ne shine a sake fitowa, duk wanda ya ƙarasa sauran shekaru na mai gidansa zai karya wato ainihin sake fitowa takara. To ina mai tabbatar maka da yawa za su karɓa ba. Idan mai gidan ya kau, za su ce ba za su karɓa ba, saboda suna da ra'ayi za su je su ƙara tsayawa takara.
Za su ƙara.
Kuwa sosai. To wannan yayi inda sauran lokaci za mu iya duba maganar Amaechi da Ngige in ba lokaci kuma kila ko kafin a fara.
Koma ga masu kallo. To, minti 2 ne zuwa 3 dai.
To cikin minti 2, 3 din, wannan da shi ma wannan dai batun rabuwar kai ne akan abin da ya shafi Doka.
Shafi doka.
Wasu suna ganin cewa ai tun da dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska ta ce duk mai kudirin neman wato takara kuma yana riƙe da mukamin siyasa to ya aje.
Sai ya sauka.
To wasu sai suna ganin cewa ai abin ba lallai ba ne, ko kuma akwai ƙara ko shari'a da take gaban kotu wanda ake ganin cewa za a sallami wannan sashe. To yanzu gashi APC da kanta ta fidda wani tsari da take cewa wato ta buƙaci waɗannan ministoci guda biyu da su ajiye aikinsu muddin suna son su yi takara.
Eh, to ai kaga kamar wannan faɗa tun matakin farko shugaban ƙasa ya siye musu ita ai. Saboda kaga in baka manta ba, da aka ce a goge wannan sashi, yan majalisu suka ce ba su yadda ba. Sashen kuma shine wanda ya ce duk wani wanda yake riƙe da mukami zai yi takara ya aji. Don ka duba ba Amaechi kadai ba, ba Ngige kadai ba, akwai irin su Abubakar Malami ministan shari'a wanda zai takarar gwamna, akwai irin su suna nan da yawa waɗanda su ma suna nan har yanzu ba su aje ba.
kawai suna Majalisa su ma da yawa.
Yawa, don haka su ma akwai wato hujjoji ko kuma in ce akwai abin da suka taka a ɓangaren shari'a. So akwai hujjojin da suke ganin cewa eh, kilan hakan na iya ba su kariya idan ba su aje ba su kai takararsu, tunda har yanzu
Amma ita doka ta shari'a, kotu tana da ikon da za ta tilasta wa majalisa da ke yin dokar sai ta canza ala tilas, tunda ita ta riga ta yi.
Eh, to kaga kamar yadda kai wannan magana, majalisa ita take yin doka. Bayan ta yi doka, shugaban kasa ya sanya hannu, sannan sai a kai wa sashen shari'a domin ita kuma ta sanya daga cikin tsari da yake. Don haka kaga kenan ita sashen shari'a ita take da daman idan aka ce a cire doka za ta iya cirewa, kamar ofishin ministan shari'a, kaga ta nan ne za su iya cire doka duk dokan da aka yi. To amma yanzu wannan abu ne wanda ya jibanci tunanin mu gabaki ɗaya, tunda dai kaga an ce shari'a ya sabanin hankali, an ɗauka Shari'ar da majalisa ta yi an kai ga kotun da kaga kenan, wato menene, uba ne ya kai ƙara wurin ɗansa.
So kaga an faɗi, an faɗi sosai.
So yanzu ba mu san waye alƙalin ba, kuma mu san ya za a yi alƙalanci.
Allah ya kyauta.
So kaman gobe ne aka ce take da ciki, da haka ba a san me za ta haifa ba.
Lallai kuwa. To bari mu buɗe wayoyi mu ji ra'ayoyin masu kallon mu.
Haka ne, kuma masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Laraba daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuɗan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar
Madalla, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Kuma yanzu lokaci ne wanda zan buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, inda za ku ba da taku gudunmawar akan wasu daga cikin labarai da muka karanta kuma aka ɗan yi sharhi a kansu. To barkamu da dawowa.
Barka da Fatima. Barkamu da dawowa.
To barkanmu dai, barkanmu gaba ɗaya.
Madalla. To muna cikin bayanai, lokaci ya yi ɗazu, amma dai kafin masu kallo su fara bugo waya, watakila ba za mu rasa labari ɗaya biyu cikin waɗanda muka karanta a baya da za mu ɗan taɓa ba, musamman kamar maganan yajin aiki ɗin nan wanda ya ƙici ya ƙi cinyewa na malaman jami'o'i na ASUU, wanda gashi ministan ƙodago yana tura zargin cewa ba fa laifin gwamnati ba ne, duk wannan tsawon lokaci da aka ɗauka gardama ce da taurin kai da ƙeƙashewa irin ta malaman jami'o'i, amma in ba haka ba da tuni sun dawo. To amma kafin ka amsa wannan, bari mu ga mu ji ra'ayoyin masu abin nan, masu kira. Ga kira na farko. Assalamu alaikum. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar, an tashi lafiya?
Eh, lafiya kalau. Ah, Malam Muhammad.
Ah, Malam Umar, akwai biyu.
Ya Gusau?
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar.
To ya azumi?
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar.
Tunda aka kama azumin nan ma ina jin baka bugo ba.
A mun dan yi abin da sora sometimes haka akwai dan matsaloli, issue na abun nan gaskiya. Network haka ina kira kuma bai zuwa haka, zai yi haƙuri dai, ba wani option.
Eh, to bismillah, bismillah.
To Malam Umar, ni zan yi magana ne akan abin da yan bindiga suka yi releasing na wasu hotuna na mutanen da suka kama. To ni Umar, ta zan kalli abin ne ta wai ka wace ƙasa muka rayuwa cikin ta, inda za a ce yanzu, Malam Umar, a ce yanzu yan bindiga su kama mutane tsawon fiye da wata guda, Malam Umar, suna riƙe da su. Sannan gwamnati ta ce ta gane inda mutanen sun kai hoto, sun ka turo hotunan ne, amma gwamnati ma duk ɗan ƙasa, duk mai bibiyar har labarai ko kuma duk mai bibiyar media sosai haka zai tabbatar cewa gwamnati wa'annan mutanen ba masu a gabanta ba, saboda gwamnati abin da a gabanta kullum muranta na siyasa, wa ɗan takaranta ya za a yi ta karyawa ne, za a yi a ce a wani tsaye shi takara.
Da gwamnati ta mai da hankali ga mutanen da aka kama, wallahi da ta ceto su. To amma abin da aka samu abin nan shine gwamnati ba wannan abin ba shi a gabanta ba. To ka tunanin mutane ya fara ba su cewa gwamnati ma a'a ita haɗin kanta mutane aka kama su aka aji. Da in ba haka ba an kama mutane, sannan mutum da ba ɗaya ba biyu ba, mutum kusan fiye da nawa a ce Malam Umar wata kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, har fiye da wata, Malam Umar, a ce gwamnati babu wani mataki ɗauka, sai dai kawai a ce za a kai musu hari, za a je a su ne, za a mi, za a mi, za a mi. To similar sunan ne a inda ni na rayuwa ta yanzu abin da ka faruwa kenan ne, za a kai ma mutane hari, amma yau idan ka yi magana gwamnati ma kai za ta kalubalanta, ana iya kama ka, a ce gwamnati tana iya wayanta, amma ka koma gefe kuma kana suka a gwamnati. Ni kuma na san da cewa gwamnati tana inda take, ba dole ba ne yau a ce yau mutumin da a cikin dajin nan sarau don barawo ya ji ya kashe shi, idan ba a yi gami da ɗaiɗaikun mutane sun kai magana ba, gwamnati idanunta ba su iya kai washen wurin nan. Wurin nan ne kilomita 100 ne wurin nan ne, amma tahiya ta awa guda za ta je wurin ne. Amma akalla ya mana Umar ina mai maka cewa saboda rashin kyan hanya in zaka je wurin nan ne karanci kana iya awa 3 ko 4. Ga gwamnati ba dole ba ne a ce tana da wani wakili wanda ka iya zuwa wurin nan ba ya gana wata abin da ka faru. Kullun wallahi Malam Umar ina ga cewa tsakanin Tsafi, Gusau, Maru babu radda ba a kashe mutane. Ko jiya nan Magazu ma an je an kora mutane sun fara ɗari, an kashe wasu, kuma ka ji an bakin ciki waye ba a ɗauka tsoho, yan yara aka ɗauka da mata. To kaga kenan ne ni yara ma abin da na tunani kamar za a sa su a cikin ta'addanci ne, su kuma matan ma sai su aure su. Ni abin da tunani ya bani ban sani ba haka za a yi, amma bai a zo gari ba Umar a kora wai matasa, ba a ɗaukar tsoho ko tsohuwa, an kora 'yan matasa 'yan mata mana Umar. Allah sauke.
To Allah ya sauka, muna godiya ƙwarai da gaske. Amin, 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 amin. Wannan ra'ayin Malam Muhammad kenan daga jihar wato Zamfara, daga Gusau. Assalamu alaikum.
Hello, alaikum. Umar Gombe, kai da Fatima, barkan ku da safiya.
To ana ta cigiyar ka Awal Abbas a faɗaɗa.
Eh, na ji ana ta ƙwarai ko Umar Gombe, to ai dole ne mu bace.
To me ya faru?
Yawa, saboda kaga yau azumi yana neman gangarawa, Umar Gombe, wannan korafin da na yi.
Eh, haka ne.
Ba madara ba siga, Umar Gombe, kuma ka aiko mun da kofi ba, kuma ta sai shi ko kake a TV yanda ka san ma ba ka azumin kai da Fatima.
To anya ku ka kalle mu da kyau kuwa?
Gaskiya kan ina ga bai kalle mu da kyau ba.
A lafiya lau nake kallon ku, lafiya lau, shi kawai kuke yi da kuna a kaftar hankalin ku a kwance.
To Allah ya sa.
Amin.
Eh, Allah ya sa.
To Allah ya sa, Allah ya dakatar da mu alheran da ke wannan kwanaki na ƙarshen wannan wata, Allah ka sada mu da shi.
Amin.
Kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana, Allah ya albarkacin wannan wata, albarkacin wayannan kwanaki masu tsada, Allah ya kawo mana zama lafiya da karuwa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya ba mu shugabanni adalai da albarka.
Amin, amin.
Umar Gombe, da ina ma babban ɗan jarida ya yi ƙoƙari ya yi shafi, Allah ya saka ne da alkhairi.
To amin, amin.
Wani da gaske. Ba zan kalli batutuwa da yawa wanda aka tattauna.
To.
A farko za a gurguje zan kalli maganar tsaro. Umar Gombe, haka Allah ya haka muka tsinci kanmu mu har fada hannun 'yan sari. Sai dai haƙuri ba a da gwamnati ba shi wanda ba san darajar talakawan da suka zaɓe ta ba, wanda kawai kansu suka sani, ba su san darajar waɗanda ya Allah ya ba su mulki sanadiyyar mu ne sabab. Allah ne ya ba da mulki a hannun mu ne sabab. Yawa wannan gwamnati ba ta saka mana ba, a haɗa mana ƙasa a ido, kuma muna nan muna musu mummunan, ba za su mummunan addu'a ba dan mu wasu mana kyakkyawan mulki ba, amma Allah da ya ba su mulkin yana kallon su, zai mana shari'a da kalmar su, zai mana sakayya. In sun mana irin mulkin da ya kamata, Allah yana gani. In ba su mana ba za su haɗu da Allah ba, ko yana so ko baya so. Ran da aka yi kwanakin sun kare da Allah zai ma Ubangiji bayani irin mulkin da ya yi. A gurgurun kuma kalli maganar siyasa. Musiban da ya tare da Tinubu, wato haka Allah ya tsara rayuwarsa, ka ɗauko mutum Ubangiji ya shi a kanka. Ba Osinbajo Allah zai ɗauki kanta ya san ba da abin da zai nema a wurin Tinubu. Yanzu Osinbajo ya so zama shugaban kasa. Wai suna ganin kamar ya ci amana, wani kamar ba san mai rayuwa ba ko ba san mai siyasa ba. Haka Allah ya ce ya fitar da mai rai a cikin matacce, ya fitar a cikin mai rai. Ubangiji haka ya tsara. Idan Ubangiji ya tsara sai Haka idan ko Allah bai tsara ka ba, wanda ya hana. Ni abin da nake ɗauka, siyasa ba gaba bane. A ɗauki cewa Allah ke bayarwa, Tinubu zai fito ya nema, ɗan ƙasa ba shi dama, Osinbajo zai fito ya nema, dokar ƙasa ba shi dama, wanda Allah ba sai yadda Allah ke yi kuma a duka al'amuran ana ya za a yi ne a ciyar da ƙasa. Wannan shi ne gaskiya, su da muke fatan da ke musu kenan. Amma su mulkin nasu ai ya zo karke, dama ba za su ƙara mulki ba an Allah ya APC ai mai yaudara ne. Ko kuma ya samu a irin Buhari da kana jira.
Eh, muna jin ka.
Don kwafi ba zai ya samu irin mulkin Buhari zai yi, in Tinubu ya samu irin Buhari za mu kuma muna turne da Allah wadai da irin wannan mulki. Wannan kuma sauyi ne, Allah ya kawo mana wani sauyin shugaba a wanda ya ta farkin wannan APC na mai yaudara ba, saboda ƙungiya ne ta watse. Ina roƙon Allah ya kawo mana wani sauyi ne ba a cikin wa'annan mutanen ba, saboda sun yaudari 'yan Najeriya dukkan alƙawarkan da suka yi mawa da suka cika.
To Alhaji Awal, muna godiya da wannan ra'ayi naka.
Mulki ba, Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayi
Muna godiya.
Allah ya da ba za su ƙara mulki ba da yardan Allah, Allah zai ba mu shugabanni adalai da fatan.
To Alhaji Awal, yau ba mu taya ka karasa wannan addu'a.
Na gode.
Eh, to madalla, sai dai mu
Ya manta da cewa kafan yada labarai yake abin nan.
Ya kamata a riƙa dan Yawa yawa.
Ba dandalin siyasa ba ce.
To sannan kuma fatan da muke dai, Allah ya mana zaɓi na shugabanni na gari a kowace jam'iyya ce. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Umar da kai na mu da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka, barka ka dai, muna amsa.
Masha Allah. A ni san sharhin da zan shi ne akan abu ƙwaya biyu.
Yawa, wake magana?
Haruna Aliyu ne daga Bauchi.
Ah, Malam Haruna, yawa, sai muka ji kamar muryarka kuma watakila ko azumin ya dan fara gangara.
Ce kamar shi.
Ka zai yanzu barci ne a hankali ba shar mutane.
Eh, gaskiya ne. To bismillah, Malam Haruna.
Wato Malam Umar, abin da yake faruwa game da harkar tsaro a ƙasar nan, in mutum ya tsaya yayi nazari zai gane su DSS suna ƙarƙashin 'yan sanda ne, kowa ka sani.
Haka ne.
Su iya kawai abin da za su iya shine su binciko su miƙa rahoto.
Haka ne.
So kuma kowa ya san irin taɓar gaza da ta'asi da ake a ƙarshen hukumar 'yan sanda, daga abin da ya shafi kuɗi zuwa na makamai, haka a ƙarƙashin soja kowa ya sani. So da haka duk wani abu da waɗannan mutane za su yi domin kawo tsaro a Najeriya, ni ina ganin sai dai su yi su fitar sauke hakin su. Amma ina ganin akwai wasu mutane wanda a ciki akwai su a 'yan siyasa, akwai su a 'yan kasuwa, akwai su a sojoji, akwai su a 'yan sanda, da su suke ƙoƙari kuma suka karɓo kwangila sai sun rusa Najeriya. Shi yasa duk wani abu da za a yi domin talaka ya samu sauƙi ba su ƙaunarsa. Me za su ta'azzara wa talaka, so suke sai sun tura talaka bango ya ɗauki makami. To a wannan lokacin kuma sai su dawo baya, sai su hura wutar ƙabilanci da addini, mu ci gaba da kashe. A lokacin kwangilar suka wuta rusa Najeriya a biya bukatunsu. Idan ba haka ba, Malam Umar, babu wani dalili da zaka kawo na wannan abin da yake faruwa a Najeriya. Muna da hukuma, muna ba ma hukuma ba, muna da hukumomin tsaro da jami'an tsaro, sannan ga abin da yake faruwa an san wallahi mutanen zai irin cewa an san inda ke, in ka samu wannan DSS za su ga maka an san inda wannan mutane suke. Amma akwai wasu mutane da su DSS da haka su ne suke da iko, da haka ba za a je a yi abin da ake so ba saboda wani abu na amfana da suke da shi a Najeriya da ƙasashen wani. Wannan shine kawai abin da sun a ƙasar shi ne ya koma ya ci gaba da addu'a. Amma in yana tunanin cewa wai a wannan tsari da muke ciki da a ƙasar nan a yanzu akwai zai fice daga wannan al'amari, ko kuma shugabannin sai ke tunani za su masa adalci, wallahi tallahi talaka yana kuskure.
To.
Talaka yana kuskure.
Allah.
Kawai mu koma ga Allah, waɗannan mutanen mu ci gaba da gaya musu Allah, Allah ya sa musu rudani a tsakanin su, ma ya sa musu fitina a tsakanin su, yadda su zama sun ruɗe sun rasa da suke bari su koma zama da amma ba haka ba, babu wata mafita a ƙasar nan. Duk wani abu da ka sani na tsaro wanda ya kamata a bada bayanai a kansu domin a shawo kan tsaro, ba wanda ba a baro a ƙasar nan. Amma ka tsaya ka duba ɗaya, biyu, kai kowane halin da ake yi jirgin ƙasa kafin a kai shi an kai da farko, kuma an kama kwamiti, gwamnati tarayya ta kama kwamiti, su kamfanin jirgin sama ƙasar sun kama kwamiti, an ba ɗan kwamiti da baka duk kuma an ayin da report a kai. Amma me ya faru? Wani mataki aka ɗauka? Ba a ɗauki mataki ba, sai da aka sake bugin abin da biyu kuma har yanzu. To me faru da wancan abin da ya faru da wannan da faru? Duk an gama an yi finding, amma wanda mataki aka ɗauka? Matakin da aka ɗauka shine a ɗauki har ruwa har jirgi wanda za a riƙa sata kuɗin Najeriya yana riƙa wancan jirgi. Wannan wani irin shiga muke.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin. Kawai sai dai kawai talaka ci gaba da addu'a. A sauƙi.
Lallai kuwa. To wannan Alhaji Haruna Aliyu Ningi kenan.
Kaga wannan abin da ya faɗa shine Shine abin yi.
Bauchi, yawa.
Wato na sha faɗa, abin da ya rage wa Najeriya shine talakawa su haɗa kansu su yi addu'a, mu koma ga Allah, mu dubi kawunanmu, mu gyara ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu gyara tsakaninmu da iyalanmu, mu gyara tsakaninmu da maƙotanmu, mu gyara tsakaninmu da sauran al'umma, mu daina cin amana, mu daina yaudara, mu daina saban Allah da wasu abubuwa da yawa wanda idan muka ɗaga hannu muka roki Allah sai ya karɓa mana. Domin abin da ya rage mana kenan ga matsalar tsaro a Najeriya. Domin duk wani abin da muke magana yau, idan Allah bai ba da sa'a ba, duk wani abin da jami'an tsaro suke zai tashi ne a tutar babu. Kaga idan muka koma ga Allah muka ci gaba da roƙo domin kawo ƙarshe wannan abin sai tafi. Bari ba da misali a gurguje. A lokacin da abubuwan ne fara zuwa na kan hare-haren da ake kawowa, talakawa mu ne muka yi ta addu'o'i, baƙaƙen addu'o'i. Na san waɗanda suke cewa ai gwamnati ta sa ana kashe mutane ne, ta sanya idanu, jiragen ƙasa, filayen jirgin sama. Akwai masu addu'an Allah sama a fara kai jirgin sama, an kai hari filin jirgin sama, an kai hari jirgin ƙasa. Yau ka ga mini a ƙasar nan ina ne talaka da mai kuɗi yake da ya tsira?
Babu.
Daga ofis zuwa gida, duk wani mai kuɗi ko minista Abuja jami'an tsaro ke bin sa. Kai in zaka fita zuwa gida ka san taka tsantsan da kake yi. Hanyar Kaduna zuwa Abuja babu magana, Kaduna zuwa Kano babu magana, duk inda ka je a ƙasar nan matsalar babu inda yake da sauƙi. To kaga kenan muka koma ga Allah, muka gyara tsakaninmu da Ubangiji, ko da wannan tsautsayin ya rufta mana, za mu koma ne ga Allah da wato tsarkakakken zuciya, domin matsalar tsaro a Najeriya sai addu'a yanzu.
To na'am, da na so mu kalli maganar shi Muhammadu daga Zamfara da kuma wanda Awal Abbas ya yi daga Zaria. Shin babu wani abu ko da za a ce gwamnati take taɓukawa kamar maganar da shi Haruna Aliyu Ningi ya yi? Bari mu ɗaga wannan wayar in so sai mu karkare da wancan saboda mu ba da damarmaki. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum. Malam Umar.
Wa na.
Na dawo a gurguje, na ji na yi sharhi, bako ya ce ai ba wurin siyasa ba ne. Maganar siyasa aka yi. Kuma dole a yi sharhi siyasa. Ba ya haƙuri dan saurare.
Eh to bismillah.
Kun tattauna, ya haƙuri, ai ba faɗa an faɗa ba ne. Maganar siyasa aka yi kuma ne sharhi akan siyasa, kuma doka ne ba da dama. Duk in ka bibiye maganganu na yi magana akan ƙa'ida saboda dokan ƙasa ne ba da dama. Saboda ai kun yi magana ne akan siyasa kuma ne sharhi na akan siyasa. Ai duk mutane suke sauraron mu. Bai yiwuwa a ce Malam Umar mutane su yi alkawari ko ba cika alkawari ba. Shi ba zama shugaban kasa ba fa gudu ne muke ba a sai ya guzo a guje ne shiga bila ba. Alkawari ne ya mana, ba a ya mana ko hadisi ba, ya ce zai muku kaza, zan muku kaza ne. Muka zaɓe shi kuma duk abin da ya alkawarin nan bai cika ba. Kuma Malam Umar ina son faɗi, tun ake cewa mi addu'a, mi addu'a, kuma addu'a nan muna yi, amma fa addu'a na da tsari. Idan an yi addu'a to akwai saba, akwai abin da kuma ya kamata a yi. Ba za a zo ne a ce a yi addu'a addu'a kuma sai mu kuma za a yi addu'a kuma amma kowa yanda yake faɗi kowa shi da mummuna abu ba, ba zai yiwu ba. A gurgurci kuma Malam Umar zan kalli magana ku da magana manta ba ɗan sharhi ba.
Baka gama ba ke.
Sai ya faru da shi wannan jihar Yobe, shi ma ai sai da 20 tsuwa uku. Kasan Mamman Ali ya rasu, sannan da idan ya zama gwamna ya ƙara ke kuma ya ƙara zama gwamna har sau biyu. Saboda an yi haka ba kan gudu ne aka fara ba, shi ma gudu kai da dama duk da lauyoyi suna buga mana kai. Da fatan za ku tashi lafiya. Awala abin sabana daga birnin Zaria.
To madalla, ina ga kamar bai fahimci maganar ka Ba wai sharhi kan siyasa ba ne ake maganar bai dace a yi mutum da ai an kawo
Eh, bai fahimta ba ne. Wasu kalamai ne da ya sanya a cikin sharhinsa.
kalaman su ne A matsayinka na ɗan jarida ka kalle su cewa ba su yi tsauri da yawa.
Bisa dokar ita hukumar.
To masha Allah, ga wani kiran, ban sani ba ko za mu iya ɗaga biyu. Assalamu alaikum.
Sosai.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
A sunana Comrade Arzika daga nan Zamfara nake.
Comrade.
Arzika, Arzika daga Zamfara.
Oh, Comrade Arzika daga Zamfara, barka da shigowa.
Haji Umar, da kai da Fatima ina muku fata alheri.
To muna amsawa.
muna godiya.
Shi ma babban bakon Haji Ismail ina mishi fata alheri, ina biye da shirarwa kullum.
Masha
Ina ga yau ne kawai na kira samu, kusan kullum sai na kira.
Allah sarki.
To bakon tsakani da Allah ya yi bayanai, jawabai na fahimta, saboda na bi bayanan shi sosai, babu inda na ji ya ɗauki side na siyasa ko ya kare wani ɗan siyasa wasu abubuwa makamantu. Duk abubuwan da yake faɗi yana faɗi tsakani da Allah fi sabilillahi.
Haka ne.
Da ku.
Ku abinda ɗaya nake kira ga gare ku ku 'yan jarida da mu kan mu al'umma talakawa, mu ba shugabanni shawara, mu addu'o'i, sannan su kuma su gayyaci malaman addini, either from Christianity ko kuma from Muslim, a koma a dukufa ga addu'a.
To, na'am.
Ina ga that's the only solution gare mu mu 'yan Najeriya. Duka kan kowa ya kwance ga waɗannan matsaloli da ka faruwa, sai ka rasa ta ina za ka fara. Kullum tunaninka za ka ji an fara abin ga na baraka, an fara kare, kuma sai ka ji wani abu ya kula daban. So ni abin da ke bada shawara a muka mu, don idan muka ci gaba da yin masu shugabanni muyagun addu'o'i, to in sun lalace fa mu kan abubuwan gare mu za su dawo da 'ya'yanmu da sauran community.
Gaskiya ne.
So mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara baki ɗaya.
To, amin amin. Muna godiya, comrade, da wannan ra'ayi naka.
Yawwa,
Masha Allah, wannan shawarwari ma zan ce guda biyu sun yi matuƙar dacewa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To, ina ga lokacin yana dan hararo mu, ko za mu iya daga layi ɗaya ko biyu?
Za a iya.
To, kiran ma sun dan da yake har ila yau akwai dan tangarɗa
Na sadarwa.
Sabis, na sadarwa. To, a mu kalli ra'ayoyin kawai, sai mu waɗanda aka yi riga aka kira baya. Na ce zai yiwu kuwa a ce gwamnati ba ta taɓuka komai idan muka yi la'akari da shawarar shi Arzika da kuma Malam Haruna Aliyu Ningi da suke nuna cewa addu'a ce mafita da za a koma zuwa ga Allah? Bari mu ɗau layi na ƙarshe sai ka karkare mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To fa.
Ya katse.
Ya katse. To, bismillah, mu karkare kawai.
Ito kaga babu, ba zai yi a ce babu gwamnatin da za ta zo kuma ta tafi a haka ba ta yin komai ba. To sai dai aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Akwai bukatan a ƙara ƙaimi bisa ƙoƙarin da ake yi. Sannan ga yanzu da aka gani an yi abubuwa da dama. In ka duba kaga kamar wannan gwamnati, irin kuɗin da aka kashe akan harkar tsaro, in ka duba ka gani a wani ɓangare ma bai kai kuɗaɗen da aka kashe akan manyan ayyukan cigaban ƙasa ba. To amma kuma ga yanda tsaron ya kai yanzu. To kaga kenan ya kamata idan aka yi ta hagu, aka yi ta hagu, aka ga bai ba, in ta kiya sai a duba ta dama. So kaga kenan batun maganan addu'a ɗin nan dai har yanzu za mu ƙara koma ga addu'an nan, saboda duk abin da ya sha ƙarfin ɗan adam aka ce koma ga Allah. Shi kuma Ubangiji buwayi ne gagarin misali, sai babu abin da yake gagarin Ubangiji. To amma kamar yadda shi ma malam something daga Zaria da ya ce addu'a na da tsari, so ba kawai kasafai zaka je kai addu'a ba. So idan aka yi addu'ar, akwai tsarin da ya kamata a bi domin ganin cewa an samu wannan. In muka duba muka gani akwai addu'a cikin lamuran abubuwan da suka shafi kan harkar tsaro a yankin Borno. Ka duba ka ga yadda harkar tsaro yake a da, amma kuma cikin ikon Allah da aka ci gaba da addu'an yadda abin ya kasance. In baka manta ba, akwai lokacin da gwamna Zulum ya ta declaring, ya ta ayyana wasu kwanaki da ya ce kowa ya ta azumi, a yi ta addu'a domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kuma sai Allah ya kawo. Yau sai gashi 'yan ta'addan tsakanin su suke kashe junansu. Kaga kenan hakan ya isa ya nuna mana cewa akwai tasirin addu'a ga duk wani matsala, duk wata matsala ta shafi
Matawalle ma ya na Zamfara ya biya wa malamai 190 ko
Ya tura su
zuwa Saudiya. To kaga akwai irin waɗannan abubuwan. To amma ni ina ganin a wannan ɓangare ba sai an je Saudiya kaɗai za a je a yi addu'a ba. Akwai wani malamin da ke cewa da yawa daga cikin malamai, ku yi haƙuri, ba wai to na silili ba ne, da ya ce wasu malaman aka tura kawai suna zuwa na je su yi ta kwanciya suna shan AC abin su. To amma ba wannan ba ne, addu'a ta ko ina Allah yana karɓa, kuma ba a san bakin wa Allah zai fara karɓa ba. Don haka da yara da manya, yadda aka yi ta alkunutu a masallatai a lokacin can, yanzu ma me ya hana a ci gaba da yi, a ci gaba da bada sadaka? Kuma ba wai gwamnatocin jihohi za su sa ido suna ganin wai gwamnatin tarayya ce kadai za ta yi ba ko shugaba. A'a, da jiha din da karamar hukuma da unguwanni da ta kowane ɓangare a ci gaba da addu'a, domin abin da ya rage mana fa kenan a ƙasan nan a wannan lokaci. Na gashi muna tunkarin zaɓen 2023, kuma akwai barazana da ke cewa su ma 'yan ta'addan suna ƙoƙarin za su hana zaɓe. To kaga kenan idan ba a yi zaɓen ba, Kaga kenan an koma gidan jiya, ko ba zai hana a yi zaɓe ba, za a yi zaɓe, sai dai ba kowa zai fita ba. To kaga kenan mu talakawa mu ne muke so mu nemo sauyi, don haka mu fita mu ci gaba da addu'a, sannan kuma in lokacin zaɓen yayi mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, kuma mu tsaya mu zaɓi cancanta ba wai jam'iyya ba, tunda mu mun ga yadda jam'iyyar ta zo, mun ga yadda kuma a jam'iyyar ta kai mu a yau. To amma idan muka tsaya muka duba muka gani, idan wanda ya maka yana jam'iyya ne ma wanda babu ma alama, in dai kasancewa ya maka, ka je ka zaɓe shi. Ai yaƙini ake nema. In kana da yaƙini ga wani, in ka gwada ka ga bai maka ba, in wani zaɓe ya ƙara zuwa sai ka sauya zuwa wata, so ka juya zuwa wani wanda kake ganin zai iya maka. Haka ni dai ina gani ina goyon bayan addu'a sosai akan matsalar tsaro a Najeriya.
Masha Allah, to Allah ya amsa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu ka tattauna.
To ni ke da godiya da
Na ga Fatima sai mu tattara.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja.
Gaskiya ne.
Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato wakilin gidan rediyon Faransa da ke jihar Neja, wato ke aika rahoto daga jihar Neja, da wato Malam Ismaila Abdullahi Karatu, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa, da ita wannan kafa ta Kaftan TV, muke cewa mu yi ni lafiya ta da fatan za a sha ruwa lafiya. Ku tare mu a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci.